Kuma sai kun zub da hawaye ku ga wannan baiwar Allah. Jikinta da kuke gani wannan duka, wannan duka ne da bulala har kafafuwanta. Gashi nan tana kwanci a gadon hospital, babu wani magana ma. Kar ma ki buɗe, ki bari haka ma ya isa, haka ya isa. So jikinta nan da kuke gani ga baki ɗaya bulala ne da aka mata duka, kuma akan zargin sata, akan zargin satan waya ne aka mata wannan abun. Me ya faru da keke? Ki bayani.
Sun cire riga na suna ta duka ne.
Yawa.
Abin sabulun nan.
Na'am.
Shine suka zuba min.
Inna lillahi.
Jikina duka ciwo yake mun, suna ta zuba min, suna mun duka.
Shi da suwaye?
Shi da Basho, Abba, Baba, su uku.
Na'am.
Suna ta duka na, ina ta kuka. A bani ruwa in sha sun ki, a bani wannan abinci in ci sun ki, ba abin da suka bani. Suna ta duka na. Fitsari nake ji, ba za ki fitsari ba, ishi ba za ki ci ba, ba za ki sha ruwa ba. Sun fara duka na, suna mun duka duka. Sai ya ce gurin da kin je kin siyar, ki je ki nuna a gurin da kin je kin siyar. Sai na ce eh, na siyar, ki zo, ku zo mu tafi. Na kai su bus ce kariya ne za ki mana. Yana muskulina, suna mamare ni, suna muskulina, suna muskulina haka muka tafi. Sai sun fara duka na, suna ta duka na, suna ta duka na, ina ta kuka, suna ina ta kuka, ina ta kuka. Sai an fara duka na, sai suka gaji. An sa ni a cikin bangida an mun duka. Sai suka fitar da ni.
An daga murya kana.
Sai suka fitar da ni. Sai ce mai in ɗauka hijabi na in tafi gida mana.
A taƙaice dai wannan bayanin wannan baiwar Allah tana aiki a wani gida ne wanda an mata zargin sata, an kai ta station ma, a station ba ta tabbatar da cewa ta yi wannan abun ba. So shi mutumin ya zo ya amshe ta daga hannun polisawa akan cewa ya yafe wannan abu. Yana kai ta ya mata duka, bayan duka ya sumar da ita, aka je aka jefar da ita a bakin titi. Bayan an jefar da ita a bakin titi, aka samu wani bawan Allah ne ya ɗauke ta. Bayan ta farfado kenan tana bayani. Maganar da nake muku halin yanzu, wannan baiwar Allah tare da iyayenta suna nan cikin Costin TH da ke cikin birnin Maiduguri. So da wannan muke kira ga hankalin gwamnatocinmu da sauransu, a bi ma yarinyar nan haƙƙinta, don wannan zalunci ne. A bi ma yarinyar nan haƙƙinta.